Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu. Ko da kayi musu ma ba za su yarda ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. To tsoron da muke ku fada cikin irin waɗannan mutane. To daga cikin abubuwan da suke nuna babu alkhairi a cikin al'umma shine hassada ta yaɗu. Yanzu an riga an firgitar da mu, kawai duk wani shugaba mutumin banza ne a wajen. To tunda an shugabannin siyasar tamu an yi rashin sa'a, an samu azzalumai a cikinsu, an yi amfani da wannan surar gaba ɗaya an ɓace su gaba ɗayansu. To yanzu sai ake ƙoƙarin wai ya ishe ka ka zama azzalumi kawai idan aka ce wai kai ma kana da alaƙa da 'yan siyasa. Yau shi alaƙa da 'yan siyasa a kankin kanta ta zama zalunci. Mukan a tarihi na makaranta na musulunci ba wata gwamnati take tafiya babu malamai, babu wata gwamnati take tafiya babu jagororin al'umma. Akwai opinion leaders, akwai wanda dole ma sai an jira ra'ayinsu, kuma an yi azzaluman gwamnatoci, amma duk da haka ana samun mutanen kirki a cikinsu. Duk zaluncin ka baka kai Fir'auna ba, amma a cikin majalisar Fir'auna akwai wanda yake mumini ne. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu. An zo parliamentary meeting fa, ya tashi an ce a kashe Musa, ya ce a taqtuluna rajulan an yaqula rabbuna rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Ya tashi ya kawo ra'ayinsa, kuma Allah ya yabe shi kasancewarsa mumini da kasancewarsa a cikin ali fir'aun bai zare masa imaninsa ba. Maslaha ce ta kai shi. Wannan maslaha kuma sai kai denying ɗinta, sai ka bari idan mutum yayi ba daidai ɗin ba ka faɗi iya ba daidai ɗin nasa ba. To jama'a, hassada in dai ta wanzu tsakanin masu kuɗi da talakawa, tsakanin wanda ake jagoranta da jagorori, to gaskiya wannan al'ummar kai mata kabbara huɗu. Idan ko muna so sai mun tashi tsaye wajen cirewa junanmu hassada da ƙoƙarin ɗora junanmu akan rayuwa irin ta musulunci. Abu na biyu shine daga cikin abubuwan da suke nuna rashin haɗin kai shine kaga kowa yana wasarere da abin da ya zama wajibi a kansa. Idan ya zama mai unguwa ba zai yarda ya hidimta wa al'ummarsa ya irin aikin masu unguwanni na da ba, sun zama uban kowa. Yanzu akwai mai unguwar da ya isa a yaro ya bata a kawo masa ya ce ku kai shi wani waje, bai zama mai unguwa ba ke. Amma idan ya zanto za a ga barayi 'yan daba ko barayi a nemo jami'an tsaro su kasa zuwa su tunkare su, to al'umma ba za a samu haɗin kai. Mun taho a mota da ni da Dr. Magaji Zarewa da Sheikh Nasir Abubakar Saleh Kaduna, sai mota ta fara ba mu matsala ta fuel pump. Har dare mana a hanya, muka kai har ƙarfe 10 na dare muka wuce. Muna zuwa wani waje, to sai zanto dare yayi, fitilan motar ma saboda duhun hanya, in muka zo checkpoint wata ran sai mun zo dab da checkpoint din yan sandan sun tarwatse daga wajen, sannan za mu gane checkpoint ne. Wata ran sai mun zunguri shingen da suke sawa. To gashi motar mu duk motsi sai ta mutu, mun sake kunna ta. To muna zuwa daidai wani waje, ashe yan fashi ne a gurin. To sai aka yi sa'a motar mu ta mutu dab da zuwa inda yan fashin take. To da haka ta tashi daidai zuwa wurin yan fashin. Muna zuwa muka ji ƙara daram, tun daga nesa muka hango fitilu sun fi yawan fitilun 'yan sanda. To kowa a ransa ya kawo ba wannan ba checkpoint ne na 'yan sanda. To amma saboda babu tsari checkpoint din, sai ka zo kusa da su kake ganewa, ba a tantancewa da baccin makaho. Sai da muka zo dab da inda suke, sai Sheikh Nasir yana baya, ni da ke tuka motar, sai cewa wayannan barayi ne. Na cewa inna lillahi wa inna, ni da na ji kara ina ƙoƙarin a ina ya kamata in yi parking, ina cewa ku kwanta kar a yi harbi ya samu ƙirji ko kai. Na riƙe sitiyari na kwanta. Kawai dai abin da na ji ƙara, ashe an daki gilas ɗin bayan motar tawa, an daki gilas ɗin gaba. To ina ƙoƙarin taka birki saboda mu tsaya in ma kisan ne ko mu yi gwagwarmaya da su, tunda ba zai yi mutum ya zo zai ɗau rayuwarka kawai ka tsaya ya ɗau rayuwarka ba.
Wanda a kashe ka kana gumurzu, ko kuma su harbe min mu mutu kafin mu komai. To ashe su kuma sun yi amfani da usulubi na su zo su buɗe motar ta ƙarfi, tunda Fijo ba ta da Oasis, ba ta da central lock. To Allah ya sa Dr. Magaji Zarewa sai ya riƙe ƙofar, suna fusga yana fusga. To a nan ne ya yi min tsawace, "Abubakar, ba za ka taka motar ba." Ina taka motar, Allah ya sa muka watsar da su muka wuce. Tsakaninmu da su da checkpoint bai kai kilomita 2 ba ko. Muna zuwa sai ga sojoji. Muna ganin sojoji muka tsaya. Kamata ya su tsare musu ce me ya fasa mana motoci. Wallahi muna tsayawa sai mu muka tsaya muka gaya musu, "Inna lillahi, subhanallahi, kaga wayannan yaran ko? To yanzu gashi ba mu da motoci, to da Allah ko za ku taimaka mana ku ɗauke mu ku komar da su wajen mu." Ce inna lillahi wa inna, ni tsoro nake ji ma, ni ban san ko sojojin gaske ne ko ba na gaske. Muka samu dai muka tsallake wurin nan, muka ce a mun gode, Allah ya saka da alheri. Muka karasa muka tsallake. Sai abin ya tsorata ni, naga wataƙila su kuma su ma ƙila dole kai musu uzuri. Yanzu a kawo mutum wurin da zai yiwu a samu masu neman rayuwar mutum da dukiyarsa, kuma ba a bashi dukkan kayan da zai iya kare kansa kuma ya yaƙi maɓarnata ba. To duk lokacin da aka samu al'umma da ta saki wajibinta ta yi wasarere da shi, to fa magana haɗin kai da wahala. Saboda haka ba jami'an tsaro ba, mu kanmu yanzu in ka ga yadda muke tafiya akan titina, yadda ka san dabbobi, duk lokacin da ba dan kai da danja ma tana ba da hannu, kowa san ransa yake. Akwai ɗan motsi kaɗan zaka zo ka tarar da an tara traffic, abin da muke cewa gosulo, kawai saboda rashin haƙuri. Wannan ya gindaya ɗan inda aka bari yar tazarar mai adaidaita sau zai zo ya cike wajen can ma, wannan ya zo ya cike, sai ku taru ku tsaya ku yi jingum. To duk al'ummar da kaga haka, to gaskiya samun haɗin kai a cikinta zai yi wahala, sai an tashi an gyara wannan. Abu na uku shine duk al'ummar da ha'inci da corruption yayi yawa a cikinta, corruption har a kotu, corruption har a police station, corruption har a wurin hukumomi masu kula da yi wa tattalin arziki zagon ƙasa, corruption har a makarantu, corruption har a cikin ƙungiyoyin addini. To gaskiya in ba gyara wannan aka yi ba, haɗin kai zai yi wahala. Abu na biyar, ko ce abu na huɗu kusa da ƙarshe, shine idan ka ga yawanci social crime sun yi yawa, to alama ce ta cewa ba haɗin kai a cikin al'umma. Kuma mu yanzu halin da muke fama da shi kenan. Yan films industries, masu kamfaninnika na fina-finai, kullum suna ta ƙara bankaɗo mana laifuffuka da ake aikatawa a cikin al'ummanmu. Su a iya ijtihadinsu, wasu suna ganin cewa suna bankaɗo da su ne don fa a gane akwai laifuffuka irin wannan. To wasu kuma masu fashin bakin suna ganin cewa ana iya yin haka ne idan akwai hukumomi masu kishin da za su iya kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. To amma yanzu karuwanci da daba da rayuwa ta jari hujja suna ƙara ta'azzara saboda bayyana fina-finai da suke nuna irin waɗannan a matsayin abubuwan da ya kamata a guje su. Yarinya za ta ga wani abu da wata ta yi a fim, to kuma a tsarin community ɗinsu da tsarin al'ummarsu ba a da wani shiri na musamman wanda zai eradicate ɗin irin waɗannan abubuwan, shikenan sai ta zama promoted a wannan abu. Yara 'yan ƙanana sun iya tafiyar daba. Mun gwanda mu lokacin da muka taso, lokacin ana rikicin gabas da yamma, duk wanda ya taso a cikin garin Kano lokacin, ko gangi kawai an kira Shafi'u ko kuma Adhama, mun san kirarin 'yan gabas, mun san kirarin 'yan yamma, mun san suwaye masu dawan gabas, mun san. To amma gani muke kirkire yanzu, yaran yanzu duka 'yan ƙwaya suka sani da 'yan sholisho, ba 'yan tauri irin 'yan mafarautan da. A mu lokacin mu an yi zaka ga mutum ɗan tauri ne amma ko sigari baya sha, ko ba haka ba ne? To amma yanzu an wayi gari 'yan madarar sukudayan ne, 'yan tablet ne, 'yan syrup ne, 'yan waye da sauransu, an sassan su a films.
Kuma ba a samu matakai masu tsauri da za su zo su hana faruwarsu a gaske a zahiri ba, ta yaya don girman Allah irin wannan abubuwa ba za su yaɗu a cikin al'umma ba? Kuma an kasa samun daidaito tsakanin films industries da kuma malamai, Muslim leaders, Muslim opinion leaders. Wayannan ba su yi nazarin wayancan ba, wayancan suna ganin wayannan makiyansu ne. Kuma dole aikin nan fa ba zai yiwu ba fa sai an tsaya an bi tsarin da addini yake so. To sannan haka zalika waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin unguwanni, ana haɗa baki da wasu a cikin unguwanni, yara suna ayyukan daba, ana kama su kuma ana zuwa ana belin su. Ana haɗa baki da baragurbi na ma'aikatan shari'a da ma'aikatun tsaro, suna ba da belin mutanen da suke barazana ne a cikin al'umma. To da haka idan dai har wannan abin ya yaɗu a cikin al'umma, to in ana so lalle a samu haɗin kan da zai kai mu zuwa ga wayancan abubuwan da muka faɗa, to dole sai an yi ƙoƙari an samar da wannan. Abu na ƙarshe wanda a kansa zan tsaya shine, duk lokacin da ka ga a ko'ina ana yunƙurin ɓata tarbiyyar mutane, ɓata tarbiyyar mutane a matakai mabambanta, to gaskiya a wannan al'umma ita ma zai yi wahala ta iya fita daga ƙangi na rashin haɗin kai idan dai ba an gyara wannan ba. Idan muka duba za mu ga kawai yanzu ƙungiyoyi muke kafawa don neman mafita a rayuwarmu ta duniya, amma ba maganar tarbiyya. Za ka ga babu discipline a siyasa, babu discipline a ƙungiyoyi na ma'aikata, babu discipline a ƙungiyoyi na masu sana'ar hannu. Za ka zo ka samu ƙungiyar teloli, amma kuma ba su da wani tanadi da tsari na samar da ethics da manners kyawawa na teloli. Ƙungiyar kanikawa watakila kawai wasu manufofi suke karewa, amma babu manufofin haɓaka amana da kuma tilasta waɗanda suke da rashin tarbiyya da calling ɗinsu to order, da kuma hannanta su a hannun a hukuma a lokacin da aka yi ba daidai ba. Ƙungiyar 'yan canji, ƙungiyar malamai masu karantarwa na jami'o'i, ASUU, sai kaga kullum kawai fighting suke yi akan material abubuwansu, haƙoƙinsu, material haƙoƙinsu, amma ba kasafai aka cika yaƙi akan bara gurbi a cikin malamai marasa tarbiyya ba, masu zaluntar ɗalibai ko masu ɓata tarbiyyar ɗalibai, tunda akan same su ɗaya, biyu, uku. Shin wannan ƙungiyoyin suna ƙoƙarin haɓaka tarbiyya da kuma ladabtar da waɗanda suke da irin waɗannan abubuwan? Ƙungiyoyin ɗalibai kawai aluta suka sani, amma magana cewa calling ɗin ɗalibai to order, su zama ɗalibai na Allah na gari, kuma a tabbatar da an inganta karatu, zai ga yawanci kawai aluta, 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 aluta. A ya za a yi mai faɗa da policy na makaranta, ya za a yi mai faɗa da kaza. In ka ga yawanci ana abubuwa na rashin kunya da rashin mutunci, zai kamar ba musulmai ba, kamar ba Hausawa ba, musamman wasu daga cikinsu. Ƙungiyoyin non-academic staff a makarantunmu, a'a, ƙungiyoyin PTA, watakila an kafa PTA kawai ya za su yi ne su yaƙi hukumar makaranta in makarantar kuɗi ce ta saka kuɗi sun yi yawa, amma ba tunanin yaya za a samar da sanity da kuma tsari na daidaito. To in dai har ƙungiyoyinmu ba za su dinga koyon yadda za a dinga haɓaka tarbiyya a cikin tsarin ƙungiyoyi ba, to gaskiya ko an yi haɗin kai sai dai a yi haɗin baki. To hatta ƙungiyoyinmu na addini, idan ba mu tsaya mun yaƙi rashin tarbiyya a cikin tsarin ƙungiyoyinmu na addini ba, tsarin malamai, tsarin alarammomi, tsarin 'yan agaji, tsarin 'yan midiya, a yaƙi danniya, a yaƙi wariya, a yaƙi bautar da wasu da gina wasu, a tsaya a yi abin da za a yi wa kowa adalci a daidaita. To inda ba a samu wannan ba, gaskiya samun haɗin kan da zai iya kai mu zuwa ga tudun mun tsira zai yi wahala. To a ƙarshe, natijar da wannan lacca ta isa zuwa gare shi shine mun fayyace me ake nufi da haɗin kai, kuma mun fayyace ma meye dalili da kadin da yasa dole sai an yi lacca akan wannan matsalar ta haɗin kai. Sannan kuma a ciki mun yi bayani na sabubba da mahimmancin haɗin kai, mun kuma yi bayani na sabubban da su suke tabbatar da haɗin kai. Sannan kuma mun kawo abubuwan da in har ana so haɗin kan can ya tabbata a ci gajiyarsa, to sai an yi ƙoƙari an yaƙe su a irin wannan zamani mai cike da ƙalubale. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon ɗabbaƙa waɗannan ƙa'idoji Da kuma yaƙar waɗancan miyagun al'amura waɗanda suke kawo mana cikas da kuma tasgaro da tsaiko game da abin da ya shafa haɗin kai. Ina kuma ba da haƙuri a bisa doguwar tsawaitawa da muka yi, da fata insha Allah tabaraka ta'ala za a yayyanke a raba shi guntu guntu ta yadda mutane za su fa'idantu da gaɓoɓin wannan bayanai da muka yi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, alhamdulillah. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna mana ƙarshen gintse wannan lacca da malam ya shirya mana wannan masallaci namu na Sheikh Ja'far Mahmud Adam, masallacin gwagwarmaya. Tabbas malam general ne, duk wanda ya ji wannan lacca da malam yayi ya taɓa dukkanin ruhi da zuciya ga dukkanin mutumin da yake da tunani, ga dukkanin mutumin da yake da hankali. Saƙon malam yana zuwa ne ga mutumin da yake da natsuwar zuciya, ga mutumin da yake da tarbiyya, ga mutumin da yake da wato ainihin cikakken hankali. Sabida haka duk mutumin da ya ji wannan lakca na tabbatar da zai yi ƙoƙari ya aiki da abin da malam ya faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Kuma tabbas haɗin kai babu abin da ya fi shi a rayuwa, kamar yadda hadisin Abu Darda wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna ma ya'kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiyah. Kadai dai kirkeci yana cinye mutumin da ya kasance, ma'ana yana cin wato dabbar da ta kasance ta fita daga cikin yan uwanta. Yawancin abin da yake jawo mana matsaloli akan abin da ya shafi haɗin kanmu da son zuciyoyinmu ne, da kuma abin da ya shafi wato ainihin son kai, da kuma rashin dai amfani da nasi, da rashin godiya ga Allah subhanahu wata'ala akan ni'imar da ya yi maka. Don haka mu mai da hankali lallai mai ƙoƙari mai aiki da abin da malam ya faɗa. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna sake jaddada talabinmu ga malam cewar lallai muna da kishin ruwa akan adan a sa wani lokaci da za a dan dinga zuwa wannan masallaci namu lokaci-lokaci ana yi mana karatuttuka, ko da wani darasi ne a saka shi ko a wata ko a makamancin kamar dai yadda malam ya tsara insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka kowa da alkhairi. Kafin mu rufe wannan taro baki ɗaya, zan ba wa babban limamin wannan unguwa baki ɗaya, Sheikh Malam Ilyas Muhammad, minti 2 ya yi godiya da kuma addu'a ga shi malam da kuma dukkanin al'ummar da suka halarci wannan waje. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Ko shakka babu a wannan muhadara da malam ya gabatar, dama ni tunda na kalli muhadara din maudu'inta kuma na kalli malamin, to sai na ga cewa lokaci ba zai mana adalci ba dama, saboda muhadara ce guda biyu, kowace zaman kanta take. Muhimmancin haɗin kai da kuma kaucewa son zuciya, kowace muna da buƙatar ta kuma kowace zaman kanta take. To amma wannan abin da malam yake cewa ya tsawaita, gaskiya malam ma kusan dunkulewa gaskiya yayi, bai samu damar da ya faɗi abubuwan da suka kamata ba. Kuma kamar yadda malam ya roƙa, kuma na ƙara roƙa a madadin na babban limamin wannan masallaci da kuma al'ummar da muke tare da su, lalle za mu buƙaci a malam mu samu wata alfarma ko da a wata ne, kamar yadda wasu malamai sukan zo su sanya karatuttuka a wanda za mu amfana da wannan abubuwan da aka faɗa masu yawa. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, wannan lakca ta malam ba ta buƙatar ta aliki gaskiya, sai dai kawai abin da za mu kalla ƙarƙashin wannan lakca ɗin, kusan ayoyin da suka yi magana akan kaucewa son zuciya ba za mu yi magana akan su ba, suna da yawa a cikin Alkurani kuma sanannu ne. Kuma a iyakacin abin da na sani dangane da Alkurani, ba wani guri da Allah ya ambaci son zuciya kuma ya yabe shi a cikin Alkurani. Din da aka ambaci hawa, son zuciya, To zaka ga an yaƙe shi ne, sawa'un san zuciyar na aƙida ne kamar yadda aka yaƙi aka faɗi san zuciyar Yahudawa, ko kuma san zuciyar nan wato na hukunci ne kamar yadda aka yaƙe shi a wasu gurare, ko kuma san zuciyar nan wato wanda ya shafi wato a ma'amala ce. Duka san zuciya abin yaƙa ne. Da haka ba wani uzuri ga mai son zuciya zai ci gaba da son zuciya ya ɗauka cewa kuma zai samu uzuri. Uzurinsa guda ɗaya kawai shine mu ƙoƙari dukkaninmu mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, mu kauce son zuciyarmu, mu samu tsira. Sai kuma ɗaya janibin na magana na abin da ya shafi haɗin kai. To kusan malam zai mun afuwa, ayoyi ne guda uku, ba tafsiri zan yi ba, karanta zan yi, kowa ya san su kuma a jere suke. Suratul Hujurat, aya ta 10, aya ta 11, aya ta 12. Aya ta farko ta 10, Allah ta'ala yake cewa: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum." Kadai abin sani, mu'minai yan uwan juna ne, to ku gyara tsakanin yan uwanku. Wannan ayar inda za mu tambayi malami sai mana tafsirin ta, to da za mu samu sauƙi, za mu samu fa'idoji da yawa ƙarƙashin ta. Na biyu kuma, da Allah maɗaukin sarki sai faɗi asbab da suke jawo wato rashin haɗin kai. Yace: "Ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunu khayran minhun." Allah ta'ala yake ya kun da suka imani, kada wasu mutane su dinga wasu mutane izgili. Ta yi wanda ake izgilin sun fi wanda suke musun. Haka nan kuma sai dan Allah ya bambance abin ma, sai ce kada wasu mata kuma sai wasu mata. Da ya ce kaumun kaɗai ma, to da ya wadatar, amma saboda abin yana faɗaɗa sai ki cewa kada wasu mata su yi izgili wa wasu mata, ta yi su wani wanda ake izgilin sun fi can. Sai kuma can gaba shi: "Wala talmizu anfusakum anfusakum." Kar ku dinga yin dan junanku kuna nuna wani gashi can, da shine yake kaza yanzu ya faɗo, da shine yake kaza yanzu ya faɗo. "Wala tanabazu bil alqab." Kar ku dinga jifan junanku da laƙabai wanda suke na batanci. Kaga malamai ana samun suna a garma kalla. Akwai wata kadiya da ta faru a sojan baka, dan lokaci na kan dan biye musu in ji wasu abubuwa. Sai wani ana hira da wani mutum, yayi gwamna shekara 8, yayi sanata shekara 4, kuma ya ba da gudunmawa a jiharsa. Duk wanda aka ba da sunansa zai ce eh, haka ne. Sai wani sojan baka a wani guri sai yake cewa: "Ina wane, alkiyama ka ta tsaya ta siyasa." To shine sai aka hira da gwamnan, sai ake cewa: "To kaji wani ya ce alkiyama ka ta tsaya ta siyasa." Sai ce: "Eh, alhamdulillah, dama ita alkiyama ta tsaya ai mai kyakkyawan aiki farin ciki yake yi. Da haka ni yanzu farin ciki nake in alkiyama ta tsaya, domin ina da shaidu, ina da abubuwa da na yi. Amma shi ko mai gidansa idan alkiyama ta tsaya, a hannun hagu zai karɓi takardunsa." To kaga misali yanzu shi wannan sojan bakan yaushe kai matsayin zai aibata wani mutum babba irin wa'annan? Wallahi ina takaicin abubuwa da kamar yadda malai ba da nan kullun duk mai hankali zai kwana cewa al'umman nan a ruguje take. Wallahi, wallahi rahama Allah ce take riƙe da mu kawai. Ba da rahama Allah ba da tuni mun shiga kundin tarihi wallahi a wannan ƙasar. Amma albarkacin malaman nan da ake renawa, da wa'annan malaman da ake renawa ake cin mutuncin su, wallahi albarkacin su ne yasa har yanzu ake ganin mu da kima muka shiga wasu gurare. Sannan aya ta 11 kuma Allah madaukin sarki yake magana: "Ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kaseeran minaz zan." Ya kun da suka imani, ku ne su yawan zato. Kaga zaton nan mala ya faɗa dazu, sau da yawa zaka kalli abu yanda ya zo, shi ba haka ake nufin sa ba, amma kai ka kalli shi ta wata mahanga sai ya zame maka matsala. To mugun miyagun zato suna daga cikin abin da suke jawowa. A da haka dai yan uwa a yi haƙuri a dunkule wannan lakca ta malam ni da za ta yiwu a kwamitin da'awa na wannan masallaci a daina yin lakca tana tafiya haba'an mansura, a dan takarda haka, risala wacce ake dan bugawa haka a dan rarrabawa mutane. Duk lokacin da aka yi lakca irin wannan, kamar yadda malai ya ce nan, a taƙaice ta, mutane amfani ya je gare su, ba wai yanzu mu bata a nan mu tafi ba. In aka yi kwamitin masallaci in ya raban ma bai ba faɗuwa yi ba, dan ba faɗuwa a cikin ayyukan Allah ko in kuma sai rawa aka yi ma shi wanda aka sayar shi kuma in ya saya bai faɗi ba. Amma dai wannan lakca din ina ba da shawara kada ta tafi ba tare da an yi mata wani abu ba. Muna fatan Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya kai malam gida lafiya. Kuma muna ƙara roƙo cewa muna fatan Allah ya sa mu sake samun damar maki irin wayannan. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai kowa gidansa lafiya. Muna matuƙar godiya ga dukkanin manya-manyan bakinmu su almasri da suka zo wannan waje namu, ga su a tacca duk sun zo sun rako malam. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Ga babban malamin Malam Sani, shi ma yana zaune. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai kowa gidansa lafiya, da 'yan kwamitin na wannan masallaci da suke kai komo, da shugabanninmu na wannan unguwa da suke ƙoƙarin haɗa kanmu Ɗaya kowanne Allah ya saka masa alkhairi, kuma Allah ya haɗa kawunan mu baki ɗaya tun daga duniya zuwa aljanna. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.